Tana magana akan cewa rashin haɗa sahu a sallah, musamman sahun mata, menene hukuncinsa? Ina jin shi ne tambayar in na fahimta.
A rashin haɗa sahu yana tauye ladan sallah, baya ɓata sallah.
Na'am. Na'am.
Wanda la shakka akwai fahimtu, amma hadisan da suka zo a kai, akwai hadisai daga sahabbai guda uku,
Mm. Mm.
ko in ce guda biyu wanda ya fi shahara. Akwai dai hadisai da yawa a kai, akwai wanda suka zo Sahih Muslim. Akwai hadisin Abi Huraira, oh, ko hadisin Anas shi ya fi shahara.
Na'am.
Da annabin Allah ce ku daidaita sahu, sai ce inna taswiyata sufufi, a riwayan Imam al-Bukhari min iqamati,
Mm. Mm.
a riwayan Imam Muslim min tamami as-sala.
Mm. Mm.
A riwayan hadisin Abi Huraira inna taswiyata sufufi min husni salati,
Na'am.
cewa annabin Allah ce ku daidaita sahu. Daidaita sahu yana cikin jerin wato tsaida sallah, iqamatis sala wa aqimus salata.
Mm.
Kenan fassaran da ya zo a riwayan Imam Muslim min tamami yana cikin abin da ke cika ladan sallan mutum.
Mm.
Riwayan Abi Huraira ya zo min husni sala, yana cikin kyautata sallah. Kenan wanda zai yi sahu, wanda bayaninsa ya zo a wasu riwayoyin da Anas ya ce na ga ɗayanmu yakan haɗa kafaɗarsa da kafaɗar ɗan uwansa, diddiginsa da diddigin ɗan uwansa.
Na'am.
Wanda la shakka hadisin Abi Mas'ud da annabin Allah a cikin riwayan Imam Muslim cewa in ya zo sallah sai ya tsaya ya me ya ga mun yi saiti. Waɗansu suna cewa sahun nan ya zama na kun yi saiti ne, ku zama kun jeru, da za a sa sanda ko igiya zai wuce daidai ƙirjin wannan, bai yi gaba da na wannan ba.
Mhm. Na'am.
Yasa za ka ga Laraba musamman da a ce sahu na ɓata sallah, Anas lokacin da ya zo Madina daga Basra, sai aka tambaye shi me kake mana inkari da kaga ba mu yi wanda kuka sa a lokacin annabin Allah yake yi?
Mm. Na'am.
Yace ba abin da zan iya aibanta muku illa ba ku daidaita sahu.
Allahu akbar. Allah sarki. Na'am.
Don ya faɗi yanayin Daidaita Sahu shine a haɗa kafaɗa da kafaɗa, diddige da diddige.
Mm. Na'am.
To ya ga ashe nan da ba su da sallah zai ce to ai ba ku iya sallan ku babu.
Sallah kuma. Mm.
Amma ya ce wannan shine abin da zan aibanta mu, shine fassaran min husni sala, min tamamis sala.
Mm. Na'am.
Saboda haka abin da ya fi na cika sallah, kuma annabin Allah hadisin Sunan Abi Dawud, hadisin Anas, hadisin Abdullah bin Umar, cewa kar ku bar wata kafa.
Mm.
Barin kafa yakan ba shaiɗan dama ya tsaga tsakaninku, wanda kuma ya zo mana hadisin Abi Hurairah da tabbata a Bukhari da Muslim cewa idan mutum ya shiga sallah shaiɗan zai zo ya shigo tsakaninsa da sallarsa,
Ƙwarai. Tabbas. Na'am.
ya rikirkita masa tunani. Kenan barin wannan kafa abin da ya sa ba za ka samu cikan sallan ba, za ka bauɗe.
Mm. Na'am.
Shaiɗan zai zo ya bauɗar da kai, ya fitar da kai daga nutsuwa a cikin sallah, sai ka faɗa wani jeji can kana ta tunani.
Mm. Na'am.
Saboda haka la shakka daidaita sahu magani ne mai girma wajen sa mutum ya yi sallarsa cikin nutsuwa.
Na'am.
Ya toshe wata kafa
Mm.
tsakanin shaiɗan ya samu shigowa ya lalata wa mutum sallarsa.
Na'am.
Dama yana nema yadda zai yi haka.
Mm.
Saboda ɗaya daga cikin abin da ke fusatar da shaiɗan shine sallah.
Na'am.
Innama yuridu shaitan yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah.
An dhikrillahi wa anis salah. Na'am.
Saboda haka daidaita sahun nan kuma da maza da mata duk sallah ka'ida ce a musulunci. Duk abin da aka faɗa ya shafi maza ya shafi mata.
Mm.
Sai abin da addini ya ware ya ce wannan banda mata, wannan banda kaza.
Mm. Na'am.
Amma asali ƙa'idan da annabin Allah ya faɗa, hadisin da ya tabbata Sunan na Abi Dawud, hadisin Aisha game da mafarki da kaza, a ƙarshe ce an-nisa'u shaqa'iqur rijal.
Mm.
Yace ai mata ƴan uwan maza ne a duk wani abu na musulunci, innal muslimina wal muslimat man amila salihan min dhakarin aw untha.
Mm. Mm.
Saboda haka duk ya shiga ne Maza da mata. Wa aqimus sala. Ya ayyuhal ladina amanu. Wannan ba ga maza kaɗai ake ba, maza da mata ne. Wa aqimus salata, wa ce wa aqimna. Ya faɗa a can game da matan annabin Allah.
Na'am.
Amma inda aka ce wa aqimus salata, ba wai maza kaɗai ake nufi ba.
Na'am.
Saboda haka duk inda wata ƙa'ida, wata shari'a, wani hukunci ya zo a musulunci, to ya shafi maza da mata, sai dai inda in akwai ya ware su daban za a yi nassi.
Na'am.
Cewa wannan hukunci akan maza ne kaɗai. Kamar shi sahu, kaga in maza da maza ne haɗawa suke yi, mutum biyu zai tsaya a gefen liman.
Na'am.
Amma in mace da namiji ne, kaga ita mace an ce sahunta a baya ne.
Ƙwarai. Na'am.
Shi yasa ma aka ce abin da ya fi a sahun mace can baya ya fi sahun farkonta.
Ƙwarai.
Maza kuma sahun farko shi ya fi masa lada.
Na'am.
So kaga irin wannan bayanan shari'a ne ta bambanta su.
Na'am. Gaskiya ne.
Do ta so ta yi bayani in masallaci bai cika ba.
A yi sallah a waje.
La shakka in sahu bai cika ba ka zo ka kama naka sahu, to baka da sallah. Wannan kuma nassi annabin Allah ya faɗa.
Na'am.
La salata lil munfaridi khalfa saffi. Bayan ya faɗi wannan sunan na Tirmidhi, ya zo sunan Abi Dawud, wanda ya sallah bayan sahu, sahu bai cika ba ya kama sallah, annabin Allah ya ce baka da sallah. Saboda haka idan kawai ya zo don bajewa, shi ba zai isa shiga ga guri ba, ya kama sallah a baya. Da akwai malamin da suka ce ko da ya kabbara akwai sahu ya fara sallah, wani ya zo ya jona shi, sallarsa babu ita. Ji wannan Abdulsalam Ash-Shuwair na ji ya faɗi wannan magana.
Subhanallah. Na'am.
Saboda haka a kiyayi bayan maganan daidaita sahu, sai kuma shi sahun ka shiga cikinsa, ka ware kai kaɗai, to kana cikin haɗari.
Kanshi. Na'am. Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin.
KTV3 tafarkin rayuwa.